إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannunmu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan shiri da yake kawo muku maudu'o'i daban-daban domin wayar da kan ‘yan uwa. A yau kuma insha Allah za mu yi bayani ne wato akan umara a taƙaice. Allah Ubangiji ya datar da mu. A ɗan uwa Alhaji, ‘yar uwa Hajiya, idan Allah subhanahu wataala ya rubuta miki zuwa aikin haji ko umara, to abin da ake so karan farko ki ya zama wajibi a kanki ko ya zama wajibi a kanka shine mutum ya karanta ko da littafi ɗaya ne da yake bayani akan umara, sawa'un da Turanci ne ko da Larabci ne ko kuma da Hausa ne, domin wajibi ne mutum ya koyi abin da zai bauta wa Allah da shi. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, thumma ma'rifatu ma yuslu bi fardu aini. To shi aikin haji yana cikin fardu ain wanda wajibi ne akan kowa ya koya yayin da zai yi aikin haji din. To wannan shine wajibi na farko. Wajibi na biyu shine mutum ya sami asalin ar-rufqa al-amina, wato mutum ya samu abokan tafiya waɗanda suke amintattu, waɗanda suna umurtansa da kyakkyawa, suna hana shi mummuna. Abu na uku, abin da ake so mutum ya yi ƙoƙari wajen gyara zuciyansa, ya kasance wannan aikin umaran da zai zo ya yi ne don Allah, ba don neman suna ko neman a ce masa shi ma ya zama Alhaji ko kuma ya zama Umaru ba, wato wanda ya umara ba. To wannan lamari yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. To idan ka yi wannan, to sai kuma sai ka duba cewa wannan aiki yana cikin manyan ayyuka. Shi yasa akwai hadisai da yawa masu yawa da kuma nusus da suka zo akan falalan umara. Daga cikin wato hadisai da suka zo suna bayani akan falalan umara shine hadisan da suke bayani akan gafarta zunubai. Wannan hadisan suna da yawa. Daga cikin hadisan da suka zo akan wannan babin shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-umratu ila al-umra kaffaratu lima bainahuma, cewa umara daga wata umara zuwa wata umara, musamman wanda Allah ya bashi daman yana zuwa akai-akai, to duk sanda ya umara bayan sati guda ya koma, to in yi wannan umaran an gafarta masa zunuban da ya tsakanin wannan umara da wancan. Sannan hadisi na biyu wanda yake nuni akan abin da shafi cewa umaran nan tana da sababi wajen gafarta zunubai, malamai kuma suka ce zunuban nan gaba ɗaya ne, zunuban nan gaba ɗaya ne, saboda hadisin ya nuna cewa ka yawma waladatu ummu, musamman aikin haji kenan, cewa mutum zai koma kamar yau mahaifiyarsa ta haife shi, abin nufi bai da laifi ko kaɗan. Amma wasu malamai suna ganin cewa idan mutum ya nisanci manyan laifuffuka ne a aikin haji din, wato bai zo yana giba ko yana cin naman wani ko yana annamimanci ba, ko kuma ya zo da niyan wato bai cutar da musulmai ba, to in ya zama cewa baya da wani abu daga cikin kaba'ir zunub, to Allah zai gafarta masa zunubansa. Yayi kenan hajjin mabrur, shine hajji wanda yake nagartacce, karɓaɓɓe, amsashe. Daga cikin falalan umara shine Allah subhanahu wataala wato yana karrama wanda suka zo, wato baƙinsa, domin ko da mutum ne yana girmama baƙinsa fa, za a ce wane yana da karamci. To duk wani karamcin ka ba kai Allah ba. To Allah subhanahu wataala a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su masu umara da masu aikin haji da wanda ya fita domin yaƙi saboda Allah baƙin Allah ne. Da'ahum fa ajabuhu, Allah ya kira su sun amsa masa kiransa. Wa azin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamin ya'ti min kulli fajjin amik, cewa sun zo maka suna nan suna tafiya, wasu kuma suna kan abin hawa daga sassan duniya masu nisa. Waɗannan sun zo ne li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'dudat, fi ayyamin ma'lumat. Sannan wasa'aluhu ko fa'atahum, sannan sun roki Allah kuma Allah zai ba su, saboda su bakin Allah ne. An fahimta ko? To wannan hadisi shi ma ingantacce wanda Sheikhul Albani ya hassana shi. Daga cikin falalan abin da shafi wato a umara shine umara tana kankare laifuffuka, tana kankare dattin laifi da kuma asalin kamɓorin talauci idan mutum ya don Allah. Hadisi shi ma tabbata Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa: "Tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyan al-kira, fa innahuma yanfiyan adh-dhunuba, fa innahuma yanfiyan al-faqra wadh-dhunuba kama yanfi al-kiru khabath al-hadid wadh-dhahab wal-fidda." Cewa ku bibiyi umara bayan kun yi umara, kai umaran, kai wata umara din, to wannan yana asalin kankare maka laifuffukanka, yana kankare maka talauci da wa yake damun mutane. Yanzu mutane suna fama da talauci, to in kana so Allah ya kankare maka talauci ɗin nan, to ka yawaita yin umara, domin Annabi ne ya faɗa kuma bakin baya ƙarya, wanda yake cewa a lallai shi umara idan ka bibiye shi, aikin haji shi ma idan ka bibiye shi, to yana kankare talauci, yana kankare zunubai, kamar yadda ziga-zigi yake asalin tafiyar da abin da ya shafi dattin baƙin ƙarfe da na zinare da na azurfa. To wannan hadisi shi ma a ingantacce ne. Hadisi na gaba wanda yake nuni akan abin da ya shafi wato falalan umara, ko in ce falalan aikin haji, shi kuma yana nuni ne akan falalan yin ɗawafi ɗin. Domin ɗawafi, hadisi ya tabbata cewa abin da ya shafi idan mutum ya zo jikin ɗakin nan, wato yana ɗawafi, ba zai ɗaga wani ƙafansa guda ɗaya ba ko ya saka wani ƙafa face an kankare masa wato laifuffukansa, an kuma ɗaga darajansa, a rubuta masa lada. To wannan duk yana cikin abin da ya shafi wato falalan umara. A sa'an nan daga cikin falalan umara shine mutum ya yi umara a cikin Ramadan. Idan ka yi umara a Ramadan, to hadisi ya nuna cewa yana daidai da wato aikin haji. Kamar da hadisi ya nuna cewa umratun fi Ramadan ta'dilu hajja, wa fi riwaya ta'dilu hajjatan ma'i, cewa tana daidai da yin aikin haji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya nuna cewa lallai umara a cikin Ramadan ta haɗa falala da yawa, ga falalan lokaci, ga kuma falalan wuri, ga kuma falalan aiki. Saboda haka sai ta samu wato wannan girma, wannan daraja. Daga cikin abin da ke nuni akan falalan umara shine idan mutum ya ciyar da dukiyarsa. Wani zai ce, na zo daga Najeriya na kashe miliyoyi, na zo daga Amerika na kashe miliyoyi, ga wani kuma yayi daga Madina, shi kuma ya kashe bai wuci riyal 200 ba misali, ya je umara ya dawo. Shin ladan su ɗaya ne? A ladan su ba ɗaya ba. Saboda Annabi ya faɗa wa Aisha radiyallahu anha yana cewa: "Thawabuki bi qadari nasabiki." Yawa, cewa ladan da zaki samu, kina samun sa ne gwargwadon wahalan da kika yi, wa nafaqatiki, da gwargwadon kuma dukiyar da kika kashe a wannan aikin haji ko umra din. Saboda haka idan Allah subhanahu wataala ya rubuta maka zaka zo, to kar ka kalli cewa wai da ka zo ka kashe kuɗi. To wannan kashe kuɗin shi ma yana ƙara maka yawan lada ne. Wannan miliyoyi da kake kashewa yana ƙara maka yawan lada ne. Ko kuma kana da ƙarfi ka kama hotel mai tsada, shi ma yana ƙara maka yawan lada ne. Saboda haka Annabi ya faɗa wa Aisha radiyallahu anha akan magana aikin haji. To dai falalan aikin haji da umara da sauransu lallai yana da yawa ƙwarai da gaske. Ya ishi mutum falala a ce zai zo yi sallolinsa wato a cikin ɗakin asalin masallacin Ka'aba, masallacin da sallah ɗaya wato kamar sallah 100,000 ne. Da aka yi sallah a masallacin ma'aiki wanda sallah ɗaya kamar sallah 1,000 ne, wato khairun min alfi sala, ta fi sallah 1000. To wannan falala lallai kar mu yi wasa da shi, mu ji abun a cikin ranmu, mu ji cewa gashi nan fa Allah zai ba mu. Kar mutum ya zo wato shi ɗin ya masa wasa da hankalinsa, ya zo yana kewaye ɗakin Ka'aban nan kamar yana kewaye gini. Mutum ya ji shu'urin cewa yanzu fa ina jikin wani wuri ne wanda duk duniya gaba ɗaya shi suke kalla, wanda dukkan mutane zukatansu shi suke nufata, wanda dukkan mutum da bai yi sallah bai kalle shi ba sallarsa ta ɓaci. To ka ji cewa wannan fa kana jikin wani guri ne mai girma wanda Allah ya kira shi qiyaman linnas, Allah ya kira shi mathabatan linnas, Allah ya kira shi mubarakan. Ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Aya ta farko: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Cewa mubarakan wuri ne mai albarka, idan ka je ka roki Allah, to addu'an ma tana da albarka, sallan ma tana da albarka, motsinka kana dawafi shi ma na da albarka. Kowane motsi kai, ka ɗaga kafanka, ka sauke kafa, an kankare maka laifi, an gafarta maka zunubanka, an baka lada, an kuma ɗaga darajanka. Idan ka je ka sumbanci wato Hajarul Aswad ko ka shafe shi ko kuma Rukunin Yamani, an gafarta maka zunubanka. Wato ko ina in duk wani motsin da zaka yi a jikin wannan ɗakin, To da ga cewa guri ne mai albarka. Shi yasa Allah yake cewa bi Bakkata mubarakan, bi Bakkata mubaraka. Yace ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas, cewa Allah ya sanya wannan ɗakin ne sanyawa a shar'ance, sanyawa a duniyance ko a kaunance, cewa wannan sanyawa da Allah ya yi, ya sanya ɗakin Ka'aba ne qiyaman linnasi, wato gurin tsayuwan mutane, tsayar da rayuwansu, miƙar da komaɗansu, komaɗa ta addini ko komaɗa ta duniya. Idan kana neman dukiya, to je ka wato hajji ko umara, domin a gurin Allah ce liyashhadu manafi'a lahum, wato su samu amfanoni daban-daban. Wa yadhkuru ismallah, wato ga ambatan Allah, ga kuma samun abin duniya kuma. E ko hotel kake da shi jikin ɗakin Ka'aba, kayi kuɗi an gama. In ka zo da wata haja ce, kowa na buƙata zai saya. To wannan lamari, sannan kuma ga amnu, domin Allah ce a baladan aminan, cewa haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawli. To wannan ja'ala din to tana cikin wannan. Allah ya sanya ɗakin Ka'aba wato guri ne da ya bashi kariya na musamman domin mutane su samu su miƙar da addinin su kuma su miƙar da rayuwarsu ta duniya. Shi yasa duk abin da aka tsara shi bayan an yi aikin haji ko bayan an yi umara, to daga galibi abin yakan ɗaure ya ci nasara saboda albarkan wannan wuri. Daga ciki Allah ya kira shi wato mathabatan linnas. Ma'anan mathaba shine gurin da mutum yake zuwa ya komo, mutum ba zai bar Ka'aba ba face sai ya ji yana shauƙin ya dawo. To shine ma'anan wa iz ja'alna al-baita mathabatan linnasi wa amnan, cewa an sanya wa mutane annasu a nan gurin shine duk wani mutum musulmi, domin duk wani mutum musulmi yana jin cewa ko dai ya kalli Ka'aban nan da zuciyarsa yayin da yake nesa da ita, ko kuma ya kalli Ka'aban nan ga shi ga ita yayin da ya zo kusa da ita. To duk wani musulmi yana jin cewa lallai yana shauƙi zuwa ga Ka'aba, ko dai shauƙi a cikin sallah ko kuma shauƙi yayin dawafi. To ja'alna al-baita mathabatan linnas. To wannan falala dai yana da yawa, saboda haka wanda Allah ya rubuta masa ya zo aikin haji ko ya zo umara, to ya tuna da irin wannan falaloli din za su taimaka masa wajen ribantan tagomashin da ke cikin jikin wannan guri mai albarka. A gurguje, idan mutum ya zo wato zai ɗauki harama, abin da ake so ya yi shine ana so mutum ya kawar da abin da ya shafi najasan da yake jikinsa, ya kawar da abin da yake buƙatan ya kawar, kaman farce, kaman gashi, idan yana buƙatan kawarwa, ba wajibi ba ne. Sannan ana so mutum ya tajarrudi. Ma'anan tajarrudi shine mutum ya cire tufafin da ya saba sawa wanda yake ado da shi. Yanzu ba maganan ado ake yi ba, ana maganan ƙanƙanta ne da ƙasƙanta ne a gaban mahaliccin komi da kowa, a gaban sarkin sarakuna subhanahu wata'ala. A daga nan kuma sai mutum ya yi wanka. In kai wankan nan, ana so ka yi alola. Bayan ka yi alolan nan, to shikenan kuma sai ka ɗauko wannan mayafi, sai ka ɗora shi, ka ɗora shi yadda ba zai cutar da kai ba, ba zai damar da kai ba. Wasu daga cikin malaman fiqh suna ce bai dace ka kulle shi ba, ana so dai ka ɗaurawa. Wanda yake so ya ga yadda ake ɗaurawan, mutane sun yi bayani a abin nan bidiyoyi daban-daban, a iya dubawa. A daga nan kuma sai mutum ya ɗauko rigan shi ma kuma, wato ana kiransa rida, wato mayafin nan da ake yafawa, shi ma sai ka yafa. Kana yafawa, to idan ya zama cewa za ka tafi Makka ta hanyar jirgin ƙasa ne, to in dai ta hanyar jirgin ƙasa ne, to ba za ka wuce ta miƙati ba. To Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ba zai wuce ta miƙati ba, to shi kuma ya ɗauki wato harama a saitin miƙatin. Ba a ce wai dole sai ka tashi ka tafi miƙatin, ka ɗauko niyya kuma ka sake dawowa ba. Abu da Annabi ke cewa hunna lahunna wa liman ata alaihinna mimman arada alhajja wal umra, cewa wannan mawaqit almakaniya din, wato Juhfa, wato Zulhulaifa, wato Qarnul Manazil, wato abin da ya shafi Zata Irqin, waɗannan wanda Annabi ya iyakance wa mutanen sassan duniya daban-daban, to ya ce duk wanda ya biyo ta gurin ya ɗauki niyya a daidai gurin, kar ya dai wuce. Kana wucewa kuma, to shikenan an baka, wato sai an baka punishment, sai ka yi zubar da jini. In ko mutum ya wuce bai ɗauki niyya ba, to niyyansa ya ɗauki wato niyyan a gurin da bai dace ya ɗauka ba, shi ma sai ya zubar da jini. Amma idan mutum ya wuce wato bai ɗauki niyyan ba, sai ya tuna ya wuce sai ya dawo, to in ya dawo babu komai a kansa. An fahimta ko? Amma wanda shi kuma hanyarsa ba ta miƙati ba ne, ba ce masa sai ya zo ta miƙatin ba. In ya zo bai yi laifi ba, amma ba dole sai ka ɗauko mota ka zo miƙati kuma ka sake komawa, sannan kuma mene, sannan kuma ka je ka shiga jirgin ƙasa ba. A daidai wato kafin ka zo jirgin ƙasan ma, wato train station ɗin, kana iya ɗaukan niyyanka, domin malamai sun yi ijma'i cewa Idan mutum ya ɗauki niyyan aikin haji, ya ce labbaik Allahumma umratan, bayan ya sa kayansa ya yi sallah raka'a biyu, to wannan niyyansa ya yi kuma babu komai a kansa. Saboda haka ba dole ba ne sai ka je mene, sai ka je miƙati ka ɗauki wannan miƙati, tunda ba wai ka wuce ta gurin ba ne. An fahimta ko? Domin annabi yayi maganan cewa wanda ya wuce ta kan miƙati ne, ba wai mutum ya tashi ya nufaci gurin ba. Ina fata mun gane. Wato in dai hanyar ka ba ta gurin ba ne, ba dole sai ka je ba, kamar masu bi ta jirgin ƙasa kenan. Amma in ya zama cewa hanyar ka ta gurin ne, to sunna ne ka tsaya a miƙati ka yi sallah raka'a biyu kamar da annabi ya faɗa da umarnin mala'ika Jibrilu, ya ce salli fi hadha alwadi mubarak, ka yi sallah a wannan wato kwari mai albarka, wato Dhul Hulaifa kenan, wa qul umratan fi hajja, ka ce labbaik Allahumma umra, labbaik Allahumma umratan wa hajja. A musamman aka koya wa annabi wannan. To yin wannan sallah din yana cikin sunnoni. Sannan ana so kafin mutum ya yi haraman nan, ana so ya shafa turare, shi ma na cikin sunnoni. Ba a jikin ihraminsa ba, ana so ya shafa wato a jikin fatan jikinsa ko a jikin gemunsa ko a kansa, wannan babu laifi, sunna ne, annabi ya sunnanta wannan. Mutum ya yi sallah raka'a biyu sunna ne. Amma menene wajibi? Shine wajibi ne ka ɗauki wannan haraman a daidai miƙati kafin ka wuce, ko kuma kafin ka zo miƙati, ko kuma a daidai saitin miƙati, amma ba a yadda ka wuce miƙati ba ka ɗauki niyya ba. Wannan mun gama da maganar niyya gaba ɗaya. Shikenan sai ka ɗauki hanyanka, in dai a mota ce shikenan zuwa Makka, in kuma a jirgin ƙasa ne shi ma zuwa Makka. Awa 2 a jirgin ƙasa ya kai ka Makka, awa 3.5 ko zuwa awa 4 a mota ya kai ka Makka. Kana isa Makka, to shikenan za a je kuma abin da shi ne ka fito don shi. Duk wannan abin da ake cewa harama, to asalin wannan shimfiɗa ne, asalin buɗe wato zance ne, kaman kabbaran harama ce ga sallah. An fahimta ko? To shi ita wannan talbiyan da zaka faɗe ta yayin da zaka ɗauki harama, zaka ce labbaik Allahumma umra, labbaik Allahumma umra. In da ka yi wa kanka ne, ya Allah na amsa kiranka, na amsa wannan ibada mai suna umra, ya Allah ka amsa mini, Allah ka dace da ni. Babu laifi ka yi addu'o'inka. Allah Ubangiji na karɓan addu'o'in wanda ya fito don ya bauta masa. Saboda haka in kuma za ka yi wa wani ne, to za ka ce labbaik Allahumma umratan an fulan, sai ka faɗi sunan shi. In ma ka yi niyya baka faɗi sunan shi ba, yayi. Wato ka ce labbaik Allahumma umratan da nufin cewa ka yi wa babanka ne, yayi. Ko da nufin ka yi wa mahaifiyarka ne, yayi, ko da baka kira sunanta ba. Allah ya san abu da ke cikin zuciyarka. An fahimta ko? To wannan talbiyan zaka dinga faɗan sa, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Cewa ya Allah na amsa kiranka, ina mai tsaftace maka ibada, ina mai kadaita ka, ina mai girmama ka, shine labbaik Allahumma labbaik. Ina mai amsa kiranka, ina mai tabbata kan maka biyayya. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, cewa godiya da ni'imomi da mulki duk gaba ɗaya naka ne ya Allah. La sharika lak, baka da abokin tarayya cikin mulkinka, cikin sarautanka, cikin iyawanka, cikin halittanka, cikin bautanka, kai kaɗanka kake, subhanaka wa ta'ala, kai kaɗanka ne. To wannan ana kiransa tauhidi, wato kaɗaita Allah shi kaɗai, kuma ana kiransa talbiya, wato amsa kiran Allah bayan amsa kira. To za ka dinga wannan talbiya din, ba za ka yanke wato farce ba, ba za ka sanya turare ba, domin sanya turare ana sanya shi ne kafin a ce labbaik Allahumma umra. An fa ko kafin a ce labbaik Allahumma labbaik, kana faɗan wannan shikenan kuma turaren ya haramta a gare ka. Wanda ko kasa kana jin kamshin sa, wannan babu laifi. An fahimta ko? Babu laifi mutum ya sa turaren kafin ya ɗauki wato niyya, baya ga nan kuma sai yana jin kamshin sa, babu laifi. Mutum ba zai sanya hula ba, ba zai sa ɗankakken kaya ba, ba zai kusanci iyali ba, ba zai yi farauta ba, ba zai nemi aure ba, ba za a ɗaura masa aure ba. Mace ba za ta sanya niƙabi ta rufe fuskanta ba, sannan kuma wato ba a yadda ta rufe hannunta ba da socks ɗin hannu ba. To duk wannan ana kiransu mahdhuratul ihram, bai halatta mace ta yi ko namiji ba. An fahimta ko? Sai dai mace duk tufafin da ta sa a jikinta da ta saba sawa ya suturce jikinta, sawa'un baki ne ko bulu ne ko girin ne ko rawaye rawaye ne ko mai ɗilli ɗilli ne ko kowane irin tufafi ne, matukan musulunci ya yarda a sa shi, to wannan ya halatta ta yi harama da shi. Ba dole wai sai ta sa fari ba. Hasali ma su a ƙasar nan na Saudiya, mace ta sa farin tufafi to ta yi shigan maza ne. Saboda haka ba lallai sai ta sa fari ba. Allah ya Ubangiji ya kai mu Makka, kana daman ka je hotel ka huta, kana daman ma ka bari sai bayan wato ka yi bacci ka tashi, amma ka kiyaye cewa mahdhuratul ihram, kar ka rufe kanka, kar ka sanya turare. An fahimta ko? Kar ka kusanci abu mai kamshi.
Irin kamshi na turare, ba kamshi na mai ko na sabulu ba. Ina fata muna gane wannan. Daga nan kuma sai mutum ya tashi bayan ya huta ko kuma yana jin ƙarfin jikinsa, kai tsaye kawai ya je ɗakin Ka'aba, ya nufaci ɗakin Ka'aba. Kana zuwa ɗakin Ka'aba, da ka shiga masallaci, ka yi addu'an shiga masallaci: bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Da sunan Allah ina mai wa annabi salati da salami, Allah ka ƙara masa daraja. Ko sai ka ce Allah ka buɗe min ƙofar rahamanka. Sai ka shiga da kafan dama, sai ka nufaci ɗakin Ka'aba. Kana zuwa kusa da ɗakin Ka'aba, sai ka ɗauki asalin tufafin ka ɗin nan wanda ka sanya shi mai suna wato rida, wannan mayafin, sai ka mai da shi ƙasan hammatanka wato na dama. Kai ittiba'i kenan, wato kai shiri, kaman kai ready yanzu da ka fara. An fahimta? Kana zuwa daidai saitin Hajarul Aswad, shikenan kuma sai ka ce bismillahi Allahu akbar, sai ka yi nuni zuwa ga wannan Hajarul Aswad din, sai ka ce bismillah Allahu akbar. Kana faɗan wannan, kana da daman ka ƙara da wannan addu'a, ka ce Allahumma imanan bika, Allahumma imanan bika wa wafa'an li ahdika wattiba'an li sunnati nabiyyika. Yawa, cewa Allah na kamar kana cewa bismillah, da sunan Allah zan fara, Allahu akbar, Allah kai kafi kowa girma. Sai ka ce ya Allah, ina fara ɗawafin nan ina mai imani da kai, ina mai biyayya zuwa ga annabinka, ina kuma cika alkawarinka, ina kuma bibiya zuwa ga sunnan ma'aikinka. Shikenan sai ka fara dawafi. Wannan shi ma ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka fara dawafi, kana dawafi, kana addu'a, kana zikiri, kana hailala, kana salatin Annabi, kana addu'o'inka na bukatu duniya da lahira. Duk wanda ya ce maka wai ba a roƙon Allah duniya a Ka'aba, to yayi kuskure, saboda Annabi ya roƙi Allah duniya, ya ce rabbana atina fid dunya hasana. To amma ina ne gurin kuskure kuma ɗayan shine ka ce to duniyan zalla zan roƙa, ba roƙi Allah lahira ba, ni duniya kawai na zo nema. To shi ma kai kuskure, domin Allah ya ce wanda suke roƙon Allah duniya a wannan guri, to shikenan ba su da rabo kuma a lahira. Ka gani? Saboda haka abin da zaka roƙa shine ka roƙi Allah duk abin da kake buƙatan sa a duniya da lahira. Kana buƙatar lafiya, roƙi Allah. Kana buƙatar dukiya, roƙi Allah. Kana buƙatar arziki, roƙi Allah. Kana buƙatar ka samu istiqama wajen bautawa Allah, roƙe shi. Kana buƙatar wato zaman lafiya a ƙasanku, roƙi Allah. Nan gurin karɓan addu'a ne. An fahimta ko? Mutum ya dage, ya tagarkare, ya dinga addu'ansa, kar kai wasa da wannan. Daga nan za ka yi kewayen farko, in ka samu dama ana so ka yi sassarfa. Kewayen farko, kewaye na biyu, kewaye na uku, duk kana sassarfa. Amma in akwai cunkoso, ka yi normal tafiya, ka yi niyyan cewa yanzu da a babu cunkoso nan zan yi gudu, sai Allah baka wannan ladan. Ina fata muna ganewa. To daga nan kana gama kewaye na ɗaya da na biyu da na uku, sai ka bar gudu kuma, sai ka bar wannan sassarfa da ake yi, sai ka komo normal tafiya. Na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai. To kana yin na bakwai nan ka gama. Amma kar ka manta fa, duk sanda ka zo wato inda ake kiransa Rukunul Yamani, wato angle na farko da ake fara dawafi shine Hajarul Aswad, to ana so ka daga hannu ka ce Allahu akbar, sai ka je angle na biyu, na uku. Kana zuwa na uku shine Rukunul Yamani. To ana so ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabar. Kana tafiya kana maimaitawa har ka cika dawafin. Wato wannan addu'an da ita ake cika kowane zagaye na dawafi. Rabbana atina fid dunya, kuma duk duniya ba wata addu'an da ta fita, domin Annabi ya fi yawaita yin ta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. In ka gama da wannan, to shikenan kuma yayin da kai ke duk sanda ka zo daidai Hajarul Aswad ɗin nan, zaka daga hannu ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. An fahimta ku? Amma in ka gama kewaye na bakwai din, a na bakwai din ba za ka ce Allahu akbar ba, za ka tsaya ne kawai, wato sai shikenan ka gama, domin a farko ake yin kabarin ba a ƙarshe ba. Ina fata mun gane wannan karatu. Daga nan kuma sai mutum sai ya je wato maqamu Ibrahim. Ko da yake kafin ka je maqamu Ibrahim, an so a ce da ka samu dama ka je kuma ka ƙara sumbantan Hajarul Aswad kamar da Annabi yayi. Amma in baka samu wannan dama ba, to je ka kawai bayan maqamu Ibrahim, sai ka ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, cewa ka karanta wannan aya, sai ka je bayan maqamu Ibrahim sai ka sallah raka'a biyu. In ka samu guri kenan. In baka samu guri kuma, ko ina a masallaci guri ne kawai, ko ina a masallaci gurin sallah ne. Sai ka karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun raka'an farko. Raka'a ta biyu ka karanta Fatiha da qul huwallahu ahad. Raka'an farko ka barranta daga kafirai da suke dawafi tsirara, suke ce suke yin shirka da Allah a gurin, sai ka ce ba zan bauta abin da kuke bauta ba. A raka'a ta biyu kuma karanta Fatiha da qul huwallahu ahad, kana mai kadaita Allah da bauta kenan. Shikenan ka fita da tauhidi tsantsa da barranta daga kafirai. Daga nan kuma ana so mutum ya ɗaga hannu yi addu'a in ya samu dama.
In kuma yana sauri misali, to ana so kuma ya je ya sha Zamzam a daidai wannan lokaci, domin Annabi ya sha Zamzam a wannan lokaci. In kana tunanin cewa kuma zaka buƙaci fita banɗaki, to wannan babu laifi ka bar shi, tunda ba wajibi ba ne, an dai sunnanta ne. Yayin da aka sha Zamzam, to ana so mutum yayi niyya mai kyau, domin Annabi ya ce ma'u zamzama lima shuriba lah, cewa ruwan Zamzam ana samun falalan da aka sha don shi ne. Saboda haka ka yi niyya mai kyau. Galibi wanda suke da niyya mai kyau su ne da su yi niyyan ilimi, Allah ya ba su ilimi, ko ya ba su lafiya, ko ya ba su arziki, ko kuma ya ba su wadata. Duk dai wannan niyya cikin niyoyi masu kyau, ko ya ba su ƴaƴa salihan bayi da makamantansu. An gane ko? To wannan babu laifi mutum ya wani niyya. Sannan in mutum ya sha Zamzam dan ya ji ya ƙoshi, to shi ma da Allah zai ba shi wannan ƙoshin, domin akwai waɗanda suka dinga shan ruwan Zamzam kwana da kwanaki ba sa cin abinci, kuma Allah ya ƙosar da su. Ruwa ne mai albarka. Na fata mun gane wannan. Daga nan mutum ya gama da wannan, sai ya asalin nufaci wato gurin da ake kiransa As-Safa wal Marwa, wato al-Mas'a kenan, gurin da ake sa'ayi. Inna Allaha kataba alaikum as-sa'ya fas'au, cewa Allah ya wajabta muku sa'ayi, to ku yi sa'ayi. Saboda haka ita umara mun ce akwai harama, na biyu akwai dawafi, to yanzu kuma akwai abin da ake kiransa sa'ayi, shine na ƙarshe. Idan mutum ya je, da wani dutse zai fara? Sai ya fara da abin da Allah ya fara da shi, domin Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, cewa da Safa da Marwa suna cikin guraren bautan Allah da ake gane alamomin bautan Allah da su. Sai mutum ya fara da abin da Allah ya fara, shine mene? Shine as-Safa. Kuma ana so ya karanta wannan aya da sai ce nabda'u bima ba da Allahu bi, za mu fara da abin da Allah ya fara da shi. Sai ya hau kan dutsen Safa, sai ya daga hannu irin daga hannun mai addu'a, ya fuskanci ɗakin Ka'aba. An so ya tsaya a inda yake iya kallon ɗakin Ka'aba in ya samu dama. Sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa, ko ya kara da yuhyi wa yumiit, ya tabbata yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Cewa Allah kai ka fi kowa girma, ka faɗa su uku. Sannan ka ce na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai subhanahu wataala. Sannan yana kashewa kuma yana rayarwa, kuma akan dukan komai shi mai iko ne. Na shaida babu bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗansa. Ya zartar da abin da ya shafi an jaza wa'adahu, ya zartar da alƙawarinsa, wa nasara abdahu, kuma ya taimaki bawansa, wa hazama al-ahzaba wahdahu, sannan kuma ya tarwatsa runduna shi kaɗansa. To wannan kaman kana cewa to Allah, wannan abin da ka yi wa annabinka, to ni ma ga roƙo, ga ƙoƙon bara na nima ina miƙawa, ni ma amin. To kana tsaman Allah ba zai maka ba? To sai aka sunnanta cewa za ka yi wannan addu'an, sai ka yi addu'anka na bukatu, sai ka sake wannan addu'an, sai ka sake wannan zikiri, sai ka yi addu'anka na bukatu, sai ka sake wannan zikiri sau uku, zikirin sau uku, addu'an sau biyu. Ya halatta ka yi addu'an sau uku, zikirin masu uku, duk ya zo. Ya halatta ka yi zikirin sau ɗaya, ka yi addu'an ma sau ɗaya, duk babu laifi. An fahimta ko? Saboda haka in ka gama da wannan, ana so kuma in da ka yi addu'an babu laifi ka tsawaita, saboda Annabi ya tsawaita addu'a akan dutsen Safa. Kana gamawa sai ka sauka ka je Marwa. Kana tafiya kana addu'a, kana zikiri, kana ambaton Allah, kana karatun Qur'ani, duk ya halatta. An fahimta ko? Kana zuwa gurin korayen wutan nan, ana so ka falle da gudu, irin gudun samaruka, irin gudun ƴan ƙwallo, wato gudu ne sosai. In kana da iko ka falle sosai. Sai ka gama wannan gudun, sai ka wannan girin din ya kare, sai ka tsaya. Wannan gudun ya kare kenan shi kuma. A nan ake gudu, ba a yadda kuma kai a wani gurin ba. Sai ka tafi normal tafiya, sai ka je kan dutsen wato Almarwa, sai ka kuma sake tsayawa a kai, ka yi abin da ka yi a kan dutsen Safa. To kana yin wannan kayi ɗaya kenan. Sai ka dawo Safa, kayi biyu kenan. Ka koma Marwa, kayi uku kenan. Ka koma Safa, kayi huɗu kenan. Ka dawo Marwa, kayi biyar kenan. Ka koma Safa, kayi shida kenan. To kayi daidai. Na ɗaya kayi shi ne akan wato Marwa, akan Marwa ya kamata ya zama. Na ɗaya kayi shi akan Marwa. Na uku kayi shi akan Marwa. Na biyar kayi shi akan Marwa. Na bakwai akan Marwa, daidai kenan kai. Wato wutiri ana yin su akan Marwa ne, shafa'i kuma ana yin su akan Safa. Kana jin ka samu abin nan, to akwai kuskure. Sai ka maida bakwai ya koma shida, ko kuma ka maida abin da ya shafi shida ɗin ya koma biyar, duk dai. Wato duk sanda ka yi shakka cewa ka yi da yawa ne ko ka yi kaɗan, to ka maida shi kaɗan ne. Sai ka ɗaura a kai, sai ka yi daidai. Amma duk sanda ka ji ka ƙare akan Safa, To wannan akwai kuskure. Sai ka mai da wannan karewan ya koma na shida, sai ka zo ka ƙara da guda ɗaya, sai ya koma bakwai kenan. To kana zuwa kan Safa, to shikenan ka gama kenan. Amma fa duk sanda ka hau kan Safa ko Marwa ana so ka yi addu'a. Wannan abin da Annabi ya sunnanta kenan. Amma babu laifi kuma ka sauka, ka hau ka sauka babu wani addu'a, kamar da wasu da haka suna yi, wannan babu laifi, wato sa'ayin su yayi. Abin da yake zama wajibi akan sa'ayi shine ka hau dutsen ka sauka kawai, shine abin da yake wajibi. Amma sunnonin kuma shine wannan. Kuma ana in kana so ka yi aiki kamar yadda Annabi yayi aiki, to lallai kai irin kamar yadda muka yi bayani. Allah subhanahu wataala da ta da mu. Wannan shine a takeice. Mun ji akwai harama, mun ji akwai dawafi, mun ji akwai sa'ayi, da mun yi bayanin su. To saura da mene kuma? Saura kuma da abin da ake kiransa alhalqu aw at-taqsir, cewa mutum ya zo ya aske gashin sa talkobo kenan. To wannan shi yafi falala. Galibin matasan mu ba sa yi, amma dai Annabi ya ce Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta masu malu, Allah ka gafarta masu malu har so uku. Sai daga ƙarshe sai ce har da wanda suka yi ma sai wato wanda suka yi suka samu asalin kilfa suka ɗan aske wato gashin su, suka ɗan bar ado, domin mutane suna ado da gashi. To ana so wannan gashin naka ka ce ya Allah, na haƙura da adam saboda kai, ya subhanaka wa ta'ala. Wato ka bar wa Allah wannan gashin, ka yi kyauta da shi, kamar da ka yi kyauta da mene, ka yi kyauta da dukiyanka ka zo ka yi wannan ibada. To gashin naka shi ma ana so ka yi kyauta da shi gaba ɗaya, ka sadaukar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shi yasa Allah ce Allah ya gafarta musu har sau uku, amma wanda kuma suka yi sai tsaye aka ce a musu, a nema musu gafara sau ɗaya. To kana son gafara sau uku ko sau ɗaya? Allah samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.